Wuce. Yawwa, shi duk abin da gani a duniyan nan mai wucewa ne. Shi sa bayan Allah suke umartar mu da haƙuri. Komai ka gani yadda ka san fim ne. Yanzu mun kunna fim muna gani, nan da an jama sai ga an kashe TV din, ko an kunna majigi a sinima ana gani, nan da an jama. To haka ita rayuwar duniya take. Duk abin da ka gani shu zai wuce. Ko me ka gani a duniya, mulkin ne, daɗin ne, rashin daɗin ne, rayuwar ci, ko menene, ɗan lokaci kaɗan ne zai wuce. Idan mutum zai tuna, zai dinga tuna irin wannan, dole ji tsoron Allah, dole ji tsoron Allah. Mutum ya bi Allah, ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallam, hakika dai Allah za ka kama. Saboda duk abin da ka riƙe in ba Allah ba, za abin nan zai gudu ya baka, ko kai ku gudu ka bar shi. Dole ne sai an yi ɗaya, ko ka gudu ka bar shi, ko dukiya ce, ko mace, ko ƴaƴa, ko wane ne, wani sai ya gudu ya bar wani, sai kun rabu. Me ba za ka rabu da shi ba? Allah, sai manzan Allah. Shi yasa kana shiga kabarinka manzan Allah za a fara tambaye ka akan annabi alayhi salatu wassalam, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi. Yau to sai mu kama Allah, mu kula yan uwa, sa mu dace. Alhamdulillah.